Ciyaman, muna so kai mana gabatar da kanka da mukaminka a wannan lokaci.
Jama'a, assalamu alaikum. Da farko dai sunana Muhammadu Abba Mustapha, wannan aka fi sani da Abbati mai rake. Ni ne shugaban ƙungiyar masu da rake na kasuwar 'yan rake da ke ƙofar Kansakali, kuma ni ne shugaban gamayyar ƙungiyoyin masu da rake na jihar Kano.
To, ciyaman, alhamdulillahi, duba da cewa kai ne ciyaman na wannan kasuwa, daga lokacin da ka karɓi wannan shugabanci na kasuwa zuwa yanzu, wanne ci gaba wannan kasuwa ta samu?
To alhamdulillah, kan magana ta gaskiya, kaga ci gaban da aka samu ai ba zai wasu ba, sai dai a faɗa a taƙaice. Tunda sakamakon kafin Allah ya sa shugabancin nan izo hannunmu, a yanayin yadda ake tafiyar da kasuwancin, su kansa masu kawo kayan za ka ga cewar akwai wa'anda ta dalilin yanayi da ba a fitar tsarin da ya kamata a ɗauka na kan harkar ba, wani sakamakon wannan sana'ar kafin mu shigo shugabanci ya bar gidansa ta ɗora masa bashi, wani an ƙwace masa gona, wani an ƙwace masa rafi. To amma cikin hukuncin Ubangiji da Allah ya kama cikin tsarin shugabancin, muka ga ya kamata mu mata canje-canjen da za a zauna lafiya, ake ci gaba da mu'amala cikin kwanciyar hankali, wa'annan matsaloli duk suka kau. Kaga ko wannan ai babban samun ci gaba ne a cikinsa.
Gaskiya ne. Ciyaman, wani ƙalubale kuke fuskanta a wannan kasuwa?
Eh, ai ba iya wannan kasuwar ba, gabaki ɗaya duk inda ka san ana sai da rake, magana ta gaskiya akwai ƙalubale mai ƙarfi. Sakamakon kasancewar akwai gurare santoci guda takwas wa'anna suke a cikin ƙananan hukumomin nan na cikin birni guda takwas, wanna su ne suka yi rijista da ainihin Commerce, aka ba su rijista, aka yarda da cewa su ne halattattun guraren da ake sauke rake. To magana ta gaskiya, za ka ga cewar kawai mutum da ya je ya samu ɗan kango ko wani guri kawai ya je yana sauke rake ina sayarwa. To wannan shine babban ƙalubalen da muke fuskanta a yanzu, sakamakon cewar suna ajiye mutanen da za a iya aje ɓata gari a gurin da za su iya haifar da wata matsalar da za a iya cewa an yi a gurin da ake sai da rake, wanda kuma wa'annan mutane ba sa cikin ƙungiya ta masu sai da rake na jihar Kano.
To na hukunci ita ƙungiya ta ɗauka akan wayannan mutane wanda suke nema su ɓata muku tafiya?
Eh, to wannan magana ta gaskiya akwai shirye-shirye da muke yin sa, wannan sai kuma ya tabbata insha Allahu za a gani a aikace, domin shi kasan idan kana yin wani shirin to baka ainihin bayyana shi cikin lokaci guda, domin wanda kake yi dan shi shi kuma zai iya ɗaukan wani mataki wanda yake ganin cewa zai iya kare kansa. Don haka bai zama lallai a bayyana wannan abin nan ɗin ba.
Ciyaman, tambaya ta kusa da ƙarshe, wani fata kuke da gwamnati ta shigo akan harkar ku ta kasuwanci, ta duba muku da abubuwan da ya kamata a cikin wannan kasuwa?
Eh, magana ta gaskiya dai kan mu kaga shi ɗan kasuwa ba ɗan siyasa ba ne. Kuma dukkan gwamnatin da za ta zo, ainihin 'yan kasuwa muna ba da gudunmawa gurin kafa ta. Kuma kai yanzu ga ne ba jiyau ba yanayin ɗan adam ɗin da yake gurin nan. To amma kasancewar magana ta gaskiya, duk yayin da aka ce an yi gwamnati an kafa ta a jihar Kano tun daga 99 zuwa yanzu da aka dawo dimokuraɗiyya, magana ta gaskiya za mu ji cewar masu ƙananan sana'o'i ana musu empowerment, ana ba su gudunmawa daban-daban. Amma cikin hukuncin Ubangiji ko Allah ne bai rabautar da mu ba, tunda abu in dambu yawa baya jin mai, to Allah bai taɓa kawo lokacin da aka ce yau ga wani tsari ya zo na empowerment wannan an shigar da ƙungiyar masu sai da rake na jihar Kano ba. Kamar yadda kake gani cewar wasu suna turawa a baro, wasu suna turawa a kura, wasu kuma suna buƙatar ɗan abin da bai taka kara karya ba wanda za su ci gaba da gudanar da harkokinsu. To amma cikin hukuncin Ubangiji mu Allah bai taɓa sawa mun rabauta da wani tsari a gwamnatance ba.
To ciyaman, ko ba ku yi yunƙurin shiga 'yan tsare-tsare ba ne na ɓangaren harkar gwamnati?
Ito ka san ita kowace irin gwamnati da irin yanayin yadda take zuwa, kuma bakin gwargwadon dai sa kai a cikin tsarin nan muna yi, muna kuma bibiya na a zo a ba mu gudunmawa a taimaka mana. To ka san shi komai rabo ne, har yanzu Allah bai kawo rabon ya zo kanmu ba tukunna.
To ciyaman, a ƙarshe me fatanka da duka masu zuwa harkokin kasuwanci cikin wannan kasuwa da kuma maƙotan?
To na farko dai babban fata na da kuma kira da zan yi da su wa'annan santoci guda takwas wa'annan aka yarda akan cewar su ne guraren da gwamnati ta yi musu rijista. Magana ta gaskiya, kamar tsarin nan da muke kai na cewar ba za ka ajiye mutum ba a gurin nan sai da garanto, to muna son lallai lallai su ci gaba da aiwatar da irin wannan, saboda kasancewar yanayin tsaro da ake fama da shi a ƙasar nan. Magana ta gaskiya muna son a ba mu gudunmawa da haɗin kai na gurin kiyaye wa'annan abubuwa.
Kuma magana ta gaskiya, shi mai sana'ar rake ya kamata dan Allah dan Annabi ya tsaya ya rinka yin ƙoƙari gurin tsabtace muhallinsa da kiyaye yadda gurin yake. Kasancewar zaka ga cewar wa'yansu masu ma tallar raken duk mafi akasari wanda za ka ga cewa suna cike magudanan ruwa, su taho a hanya su zubar da yayi. To magana ta gaskiya, duk gabaki ɗaya wanda ba sa cikin tsarin ƙungiya ne, suna yanka rake ne a kangwaye, wanda idan ka san cewar kana cikin tsarin gurin da yake a ƙungiyance, in kai wannan in ka zo za a yi maka hukunci. To saboda haka muna kira da dan Allah dan Annabi, duk mutanen da suka san cewar a guraren da suke sai da rake ba gurin sai da rake ba ne, kango ne kawai ko wani fili suka abin nan, to muna kiransa kafin hukuncin mu biyo kansu, to su ƙoƙari su koma gurin da suka san cewar nan ne halattaccen gurin sai da rake kafin mu waiwaye su.
To alhamdulillahi, masu kallo da sauraro, ciyaman kenan na kasuwar 'yan rake Kan Sakali kuka ji mu da shi a wannan guri. Ciyaman, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Amin, masha Allah, na gode, Allah ya sa mu dace.